Ba wani sharrin shaiɗan. Ka jima kana wannan zargin a ranka. Yanzu ne kawai ka bayyana ya fito fili.
Baka kyauta ba. A matsayinku na zamanku da Zuhura, bai kamata kana zarginta da irin wannan ba. Yanzu idan ta koma, duk ran da ta yi wani abu, za ka yi ta kallonta da wannan abin. Bai kamata kuma kana yin haka ba.
Haka ne Umma, a yi haƙuri, a ƙara ba mu uzuri a karo na farko, tunda wannan abun bai taɓa faruwa ba. A yi haƙuri mama.
Shi kenan, kai mutumin kirki ne, amma ya kamata ka danga masa faɗa. Bai kamata yana yin haka ba.
Ya sunanka ne?
Ni sunana Zuhairu, Hajiya.
To me sana'arka?
Sana'ana wani lokaci nakan ɗan yin gwangwan.
Na ce iyayenka ku suna da rai?
Dama ƙanwata yake so. Shi ya sa na zo. Kuma an ce a wajenka ne kawai zan samu cikakken tarihinsa.
Kana magana kan Malika kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ku yi haƙuri kun ji?
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Ka faɗa mini ko menene baba. Ka cire ni daga cikin zulumi. Na roƙe ka don Allah.
Yaro, rayuwar Zuhairu ƙalubale ce. Zuciyar shi ta rayu cikin ɗaukar fansa. Zuhairu ba mutumin banza ba ne kamar da kuka ɗauke shi. Ya yi rayuwar farin ciki da shi da iyayensa da kuma ƙanwarsa da ya ɗauke ta tamkar gwal. Ka san me mai da shi haka?
Laila? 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 Wai me yake damun ki ne? Ba za ki je ki ci abinci ba?
Ni Umma ba zan ci abinci ba sai yaya na ya dawo.
Sai yaya ya dawo? Ki haba Laila, ki je ki ci abinci kin ji? Wata yayanki ba yanzu zai dawo ba. Hmm?
Umma kin gani ko?
Na san yayana ba zai taɓa bani kunya ba. A duk lokacin da nake neman sa, jikin shi ne kawai yake bashi ya zo.
Wannan gaskiya ne. Kin san me? Ina kasuwa kawai na ji hankali na ya tashi in dawo gida. Ashe ƙanwata ce bata ci abinci ba take jira na.
Waton kun ma manta da mahaifiyarku. Soyayyar junanku ne kawai ta dame ku. Yayi kyau.
Umma, ni fa auta ce, kishi za ki yi a kaina, kar fa ki manta ni fa amana ce a wajen ku. Ko yaya?
Yanzu da baki ci abinci ba. Tashi mu je mu ci abinci.
Yaya, tashi mu je mu ci.
Mu je mu ci abinci mu bar.
Sunana Kamal. Kullum ta Allah ina ganin ki kina wucewa ta nan, shine dai na ce yau dai bari na ƙarfin gwiwa na miki magana.
Haba bawan Allah, sai ka ce marar tarbiyya za ka tare na akan hanya?
To me rashin tarbiyya kuma a wannan abin? Ai ba wani laifi ne ba. Idan ma kina sauri ga mota sai ya rage miki hanya ko?
Ka rage min hanya? In je gida to in ciyo da umman mu daga ina nake.
Gaskiya kin haɗu, kin wuce ma yanda nake tsammanin ki.
Gaskiya malam, ni kaga in baka da abin yi ni ina da shi, sai an jima.
Kin ga ya kuma zaki tafi muna magana.
Umma, wani ne biyo na a mota wai yana sona.
Laila, duk mai son ki, ai zai biyo ki har inda kike. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, idan yana son ki har gida zai biyo ki.
Umma, ke fa kika ce duk wanda ya biyo ni fa kar in tsaya.
Tsoro? Ai kin fara girma yanzu. Kin san me nake so da ke? Wannan abu da ya faru kar ki sake ki gaya wa yayanki. Dan yana samun labari duk inda mutumin nan ya shiga ya fita sai ya kwakulo shi. Ki shiru da bakinki, ki je ki cire kayanki, sai ki ci abinci. Kin ji ko? Yawwa, Allah dai albarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai ne kake neman Laila?
Bata gaya min sunanta ba, amma daga jin sunan nan ya dace da ita.
Kai, kada ka kawo mana renin hankali. Laila kanwata ce. Kuma ranar ta ce min wani ya bi ta a mota. Kai ne?
Eh, ni ne. Amma bata bani dama na bayyana mata abin da yasa na biyo ta ba lokacin. Shine na zo har gida domin magana da ita.
To magana ta gaskiya, Laila karamar yarinya ce. Bata isa wannan lamarin ba. Ya kamata zuciya ta so abin da yake santa. Laila ba ta son ka, kuma Laila ba taka bace. Don haka ka nemi daidai kai.
Dakata. Ina son Laila. Kuma ko ta halin kaka sai na same ta.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Masu zafin rai ba su daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarumta, wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo so bai zamo ababen Boyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba. Zaman salama ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alim. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu